Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala al-mab'uthi rahmatan lil alamin, khalilina wa rasulina Muhammad bin Abdullah, alaihi afdalus salatu wat taslim, amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Insha Allahu ta'ala, Alfurqan wal Huda TV za ta fara gabatar muku da sharhin littafin tajwidi, sanannen littafin nan na al-Imam Sulaimanul Jamzuri mai suna Tuhfatul Atfal. Kamar yadda yanzu insha Allahu ta'ala mubasharatan kai tsaye za mu shiga cikin karatun. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ba mu ikon sauke wannan littafi. Sai dai mu sani bugun littafin da yake yawo a hannun mutane yana maƙale da bugun ita Jazariya, waƙen Jazariya da wasu 'yan ƙananan rasa'il. To amma mu yanzu iya Tuhfatul Atfal ɗin za mu karanta, wato abin da ya shafi ahkamun nunus sakina wa tanwin, wato abin da ya shafi al-izhar wal idgham wal ikhfa, da wanda ya shafi nunus sakina, da al-iqlab wanda ya shafi nunus sakina, da kuma hukuncin mimu sakina da lam wacce take lamun shamsiya ko lamul qamariyya, wanda su ne abubuwan da suke ƙarƙashin, sai ahkamul mudud, waɗanda su ne abubuwan da ke ƙarƙashin wato ko cikin wannan littafi mai suna Tuhfatul Atfal. Wannan littafi, kamar da muka ambata, wallafar babban malami a Sheikh Suleimanul Jamzuri, wanda ɗaya ne daga cikin malaman ƙarni na 12. Littafi ne da Allah ya bashi karɓuwa ko ina ka je, gabas da yamma, kudu da arewa, ana waricin wannan littafi, ana karanta shi. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala da kyautata niyyar mu, ya ba mu ikon yi domin sa, ya kuma yi mana tawfiki, kar ya ba mu da kawunan mu, ya sa mu amfana kuma mu amfanar. Innahu waliyyu zalika wal qadiru alai. Allah ya masa rahama ya ce muqaddima, gabatarwa. Wannan littafi manzuma ce, wato waƙe ne, ba nasar ba ne ba, wato ba rubutun zuba ba ne ba, waƙa ce, yayi shi da tsari na waƙa. Yace: yaqulu raji rahmatal ghafuri dauman Sulaimanu huwa al-Jamzuri, alhamdulillahi musalliyan ala Muhammadin wa alihi wa man tala. Ya fara da yaqulu raji rahmatal ghafuri, bai fara da bismillah ba, saboda an ruwaito daga Ibn Shihabin Zuhri alaihi rahmatullah, wanda ya rasu shekara ta 124 ko da biyar, yana cewa ya gabata daga cikin wato ko sunna, a cikin sunna, yana nufin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, kada a fara waƙa da bismillahir rahmanir rahim. Da wannan ne magabata suke cewa waƙe makaruhi ne a fara da basmala. Da wannan ne suka yi inkari ga al-Imam Shatibi da ya fara littafin sana ulumul Qur'an, wato Shatibiyya, littafin al-Qira'at, da bada'tu bi bismillahi awwala. Almuhim, an masa inkari. To amma akwai malaman da suke ganin idan waƙen ya shafi addini a iya farawa, amma waƙe irin da su ghazali da wasu abubuwa na siyasa da duniya da hamasa da wasu abubuwa makamanta wannan bai halatta a fara da basmala ba, wallahu alam. Almuhim, yana kan mazhabar wato karhanta fara waƙe da bismillah, shi yasa bai fara ba. Kai tsaye fara da yaqulu raji rahmatal ghafuri, mai fatan rahamar Allah yana faɗa. Dauman, a koda yaushe, Sulaimanu huwal Jamzuri, Sulaimanu shine dan Jamzuri. Kalmar yaqulu fi'ili mudari'i ne, fa'il din shine raji, raji din wato shine fa'ili, fi'ili ne wanda yake mu'tallul akhir, wato yana da ya'un a ƙarshe. Raji, wato za a kaddara wato alamatu rafi'in damma a kansa, a ce asalin sa raji'u ne. To yaqulu raji rahmatal ghafuri, sai zama raji fa'ilun ne marfu'un wa alamatu raf'ihi ad-damma al-muqaddara ala al-ya. Yaqulu raji, raji ismu fa'il ne kamar yadda muka faɗa, mai fatan, daga arraja'u ne, fata. Laraba sukan ce arraja'u suna nufin mai fata. Arju bi ma'ana I hope, ina fata. Yaqulu raji, mai fata yana faɗi. Me yake fata? Rahmatal ghafuri, rahmar Allah. Sai zamanto rahma maf'ulun bihi ne, shi kuma raji a nan gurin wato ko sifa ce ta amalu amalal fi'ili. Ya ƙulu raji rahmatal ghafuri, mai fatan rahamar Allah yana faɗa, dauman, a koda yaushe, Sulaimanu huwal Jamzuri, wato shi Sulaimanu shine dan Jamzuri. A koda yaushe me yake faɗi? Me maqulul qawl? Maqulul qawl shine alhamdulillahi. A koda yaushe Sulaimanu dan Jamzuri yana cewa alhamdulillah. Musalliyan ala Muhammadin, yana mai salati ga Annabi Muhammad. Yaushe? Ai dauman, a koda yaushe. Wa alihi, da alayensa, wa man tala, da waɗanda suka biyo bayan su. Kalmar alu asalinsa ahlun ne ko kuma a'lun, amma galibi dai ya fi shahara da miha'un ɗin, ahlun. In an ci ahlu ana nufin iyalan mutum, zuriyarsa, ‘ya'yansa na cikinsa da jikoki duk sun shiga cikin ahalin mutum. To amma haka matansa duk suna cikin ahali nasa. To sai dai kalmar kuma takan zo da ma'anar mabiya. Akan ce alu fulanun ana nufin mabiya, kamar faɗin Allah subhanahu wataala: wa yawma taqumu sa'a adkhilu ala fir'auna ashadda al'azab. Ma'ana in alkiyama ta tashi, Allah zai ce a shigar da iyalan Fir'auna azaba mafi raɗaɗi.
A azaba mafi tsanani. Kaga iyalansa a nan su ne mabiyan, domin ba a san shi da wani iyali ba sai matarsa, wato Asiya, wacce take mumina ce. Ita ce Qur'ani ya ba mu labarinta, kuma ita kaga bata shiga wuta ba. Da haka aluhu a nan, alu fir'aun ana nufin mabiya. Nan Muhammadin wa alihi, sai ce wa mantala. To idan aka saki lafazin alu ba a ƙara a adafin wani abu a kansa ba, aka ce alun ba a ce wa sahabihi ba ko wa man tabi'ahu ba, to wannan alun ya hada da annabi da dukkan mabiya. Mu ma duk muna cikin alu Muhammadin, ma'ana mabiyansa. Amma in aka ƙayyade, bayan an ce alu sai aka yi ƙaidi, aka yi adafi, aka ce wa alihi, sai aka ce wa man tala, misali wa alihi wa sahbihi ko wa man tabi'ahu bi ihsani ila yawmiddin. Wancan alu din ta zamanto ta takaita akan iyalan gidansa, wato wa man tabi'ahu ko wa sahabatihi ko wa man tala, wannan kuma ya koma ga sahabbai da yan bayansu, wallahu alam. In an ce Muhammadin wa alihi wa sahbihi, kaga Muhammadin wa alihi ya keɓanci iyalan gidansa. Cewar sa wa man tala, abin da yake nufi da wa man tala, da waɗanda suka biyo bayansa, daga attilawa ne. In an ce attilawa a Larabci, tala ya tulu tilawatan, ana nufin bibiyar abu. Tala shay'a, ya biyo bayansa. Shi sa akan ce attali, ana nufin mai biye da wannan. Iqra tali, karanta wannan abin da ke zuwa kenan, ai ma yali. Almuhim, wa alihi wa man tala, shi sa aka kira karatun Alqur'ani da attilawa, li'annahu tatabbu'u ayatul qur'ani ko hurufal qur'an, tatabbu'u hurufil qur'ani wa kalimatiha wa ayatiha wa suwariha wa hakaza. Mutum zai fara min ghilafin ila ghilafin. Almuhim, attilawa a Larabci na nufin bibiya. Wa alihi wa man tala, da alayansa da wanda ya biyo bayansa. Da haka kar wani ya ruɗu da tala ɗin nan ya zaci ana nufin da wanda ya karanta. To wannan kuskure ne, domin ba a zo kan karatun ba tukun, maganar bin Annabi sallallahu alaihi wasallam ake. Ya ce wa ba'du, bayan haka, hadha nazmu lil muridi, wannan waƙen an yi shi ne domin lil muridi, ga wanda yake so. In an ce al murid, ismul fa'il ne daga irada. An ce irada ana nufin nufi, neman abu. Lil muridi, ga wanda yake nufata, yake so ya san, ya samu ilimi, fin nuni wat tanwini wal mududi, game da hukunce hukuncen nunu sakina da tanwini da maddoji. Kenan littafin Tuhfatul Atfal yana kunshe da hukunci uku ne. Na ɗaya, hukuncin nunu sakina. Na biyu, hukuncin at-tanwin. Na uku, hukuncin almudud. To wannan shine abin da ya faɗa, amma banda wannan akwai hukuncin mimus sakina da lamus sakina, duka sun zo a cikin wato wannan littafi. Allah ya masa rahama ya ce: sammaituhu bi Tuhfatil Atfali an shaykhina al-Mihi dhil kamali. Sammaituhu, na kira shi, wato na sanya masa suna, na raɗawa wannan littafin suna bi Tuhfatil Atfali, da suna na raɗa masa suna Tuhfatul Atfal. In an ce tuhfa ana nufin tsaraba, Tuhfatul Atfal tsarabar yara ƙanana. An shaykhina, na naƙalto shi, wato na ruwaito wannan littafi ne nima daga malaminmu Almihi dhil kamali, wato ɗan Miha. An ce Miha a nisba ce zuwa ga wata ƙabila ko wani guri, wallahu alam. An shaykhina Mihi dhil kamali, daga shehin mu, malamin mu Mihi ma'abocin kamala. Arju bihi an yanfa'a tullaba, ina fata da wannan littafi an yanfa'a tullaba, ɗalibai su amfana, wal ajra, da samun lada, wal qabula, da karbuwa, wal thawaba, da dai lada. In an ce al ajru da athawabu duka yana nufin lada. Arju, ina fata, bihi, da wannan littafi, an yanfa'a tullaba, ɗalibai su amfana. Ai asalinsa shine arju an yanfa'a tullaba bihi wal ajra wal qabula was thawaba, ina fatan ɗalibai su amfana da wannan littafi. Cewarsa wal ajra wal qabula adafi ne akan wato ko an yanfa'a tullaba, ai arju bihi an yanfa'a tullaba, arju al ajra wal qabula was thawaba, wato ina fatan ɗalibai su amfana da wannan littafin, ina fatan samun lada da karɓuwa da sakamakon lada ta dalilin wannan littafi. A nan kenan yana neman Allah ya sanya masa albarka a cikin aikinsa, littafin ya zama mai amfani. Kuma dama ilimi ba shi da wani tasiri matuƙar ilimin bai zama mai amfani ba. Ilimi musiba ne ga mai shi idan ba ilimi ne mai amfani ba. Ya Allah, muna roƙonka ilimi mai amfani. To saboda haka bayan ya nemi Allah ya bashi lada, ya bashi karɓuwa, ma'ana ya sa littafin ya zama karɓaɓɓe a wajen Allah. Matuƙar Allah ya karɓi aikin nasa, zai bashi lada a kai, domin duk aikin da Allah bai karɓa ba, ba zai baka lada ba. Shi yasa ya ce wal ajra wal qabula was thawaba. Sannan idan Allah ya karɓi abu, to zai sanya wa bayi su ma su karɓi wannan abu.
Wannan shine ƙarshen sharhin muqaddimar wannan littafi a wannan darasin. Insha Allahu ta'ala a darasi na gaba za mu tashi akan ahkamun nunu sakina wa tanwin, wanda insha Allahu a halka ɗaya gaba ɗaya za mu yi bayani daki-daki akan hukunce-hukuncen al-izharu, mu tsefe shi, sannan kuma mu tafi halka ta gaba. Muna roƙon Allah subhanahu wataala da ya amfani da mu. Wa sallallahu baraka ala Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.